Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda yake aiwatar da ikonsa akan sadda ya so, wani ba isa ya canza mishi ba. Na farko, wannan huska dai kowa ya santa. Sunana Aminu na Ɗan Auta, ciyaman na dambe na jihar Katsina, kuma mai gidan damben jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Abubuwa da dama sun faru, an ga har yanzu jihar Katsina bata ce komai ba.
Tabbas.
To ka san ita jihar Katsina Allah ya ci ta da mutane masu so a zauna lahiya, mutanen kirki wa'anda ba sa bari shaiɗanci ya shiga tsakanin wani da wani.
Gaskiya ne.
To kamar ni Aminu na Ɗan Auta, ciyaman na dambe na jihar Katsina, kuma mai gidan damben jihar Katsina, kuma Aminu na Aminu, kuma mai magana da yawun ƙungiyoyin dambe, kuma ɗan autan ƙungiyoyin dambe. So abin da ya kawo ni, abubuwa sun ta faruwa na samun kurakurai da akasi tsakanin masu gidan dambe da masu gidan dambe. Har ta girma, ta ɗaukaka, ta tafi sama, ta koma tsakanin iyayen gidanmu waɗanda suke kashe wa 'yan dambe kuɗi da kuma ƙungiyoyin dambe.
Gaskiya ne.
Yau rayuwa, in mutumin kirki ne kai, kaga abu ya zo kan mutum uku, kuma cikin mutum tara, kuma ba a yi magana ba, kuma wannan abun aka hito aka yi magana, Allah na aika kawo ƙarshen shi. To mu mun hito da kyakkyawan niyya kuma tsakaninmu da Allah mu ga wannan abu ya zo ƙarshe, in Allah ya kawo shi ƙarshe, don mu ba mu isa mu iyakance shi ba in Allah bai iyakance shi ba.
Gaskiya ne.
Amma muna da roƙon Allah da sunayen shi kyawawa, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu da silar magana da za mu yi don alfarman manzon Allah.
Amin.
Ali Ramos, abin da ya sa kaga na shigo wannan wuri in yi wannan magana da kai, ni dai Aminu Ɗan Auta, duk YouTube na Najeriya ba ni da kamar wannan na Ali Ramos.
Gaskiya ne.
Na kuma gode Ali Ramos da irin halacci da kai mani na lokacin da zan fara wasa, na nemi mahorauta labarai su zo, kowa ya ƙi zuwa, kai ka zo ka fara da ni, kuma ka yadda da ni, kuma muke yi da kai, kuma Allah ya ɗaga darajar gidan wasan mu dalilin ka. Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Kuma ina mai tabbatar maka da cewa in dai ni ke wasa, ni ne Aminu, to babu wani YouTube da zai zo tsallake man naka. Kuma dai da za mu yi wannan abu ya ɗaukaka alfarma Annabi da Alƙur'ani sai mu ba iya nan ba, da damar da Allah ya ba mu ta gwamnati da ta kasuwar mu, za mu taimaki YouTube ɗin kai ɗauko. Dan ba da daɗewa ba ma Allah da za mu zo mu bikin ƙaddamar da wannan YouTube naka, mu riguna, mu ɗaga darajar shi yadda ka zo ka ɗaga tamu.
Gaskiya ne.
Ka zo ka ɗauki damben mu tun ana tsoron ɗauka. Ka zo ka yi bayani da ni tun ana cewa ba ni iya, tun ana cewa ba mu kai ba. To game da ƙungiyar dambe ake ta maganganu, ni Aminu Ɗan Auta bana shekara ta 13 da fara ƙungiyar dambe.
Gaskiya ne.
Kuma na yi dambe, na fara dambe 99, na kuma bar dambe 2010. Sannan shekarar da na bar dambe, shekarar Allah ya haɗa mu muka shiga ƙungiyar dambe da ni da marigayi Alhaji Umarin Kazaure da su Abba Hanza, muka taho muka kawo damben fashion a jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Lokacin wasu da ke magana su ƙungiyar Katsina ne, ko garin ba su zo ba, ba su ma zo garin ba. Suna garuruwansu, amma mu muna aiwatar da wannan abu. Suna garuruwansu, mu muna nan muna damben nan. Kuma aka taho babu radda muka taɓa cewa ga dambe mun kasa ko ba mu yi ko ba mu ya.
Tabbas.
Allah ya kawo wani ra'ayi na cancance-cancance na 'yan siyasa, kuma wani mutum ya dakatar da mu, muka kuma zo muka ci gaba da haƙuri. Allah ya dawo mana da martaba mu, muka karɓi abu. Saboda ka san Allah shine almusawwiru, shi ke cancanza abubuwan shi a sadda ya so.
Gaskiya ne.
Wa ya baka Allah? Wa ya hana ma Allah?
Allah. Gaskiya ne.
In ka ɗauki tauhidi ka samu rayuwarka, babu inda ba za ka iya rayuwa ba.
Tabbas.
Kuma ko ina Allah bai ajiye wa bawa hanya guda ɗaya ba. Amma a duk sanda Allah ikonsa, in ka ce baka yadda ba, to babu abin da ya dibe ka in ba asara ba da ɓata lokaci.
Gaskiya ne.
Abubuwa sun faru kamar yadda ka same ni, ka ce mana ka ga an yi taro na masu gidajen dambe wanda ba su a cikin Dambe Warriors, baka ganni ba.
Gaskiya ne.
Na kuma hito ne maka bayani, ka ce mani in zo mu hira a ɗora, na ce ma bata kai nan ba. Kowace ƙwarya da abokin haɗinta.
Tabbas.
So Ali Ramos, da ban so in bayyana abin da ya hana ni zuwa wannan taro na Nasarawa ba, amma.
Tun da ta kama yau zan faɗi maka. Ko kuma kafin faɗi maka zan tafi kan makasudin ma da ya sa na zo in yi magana a yau.
Gaskiya ne.
Babban makasudin da ya kawo in yi magana a yau shine kan wani abu da na ga yana faruwa. Wanda faruwa abun nan ba alheri ba ne ba, gara mu shiga.
Gaskiya ne.
Mu yi kira ga su ƙungiyoyin damben nan na su ansa kuskuren da suka yi su ba da haƙuri.
Gaskiya ne.
Su kuma iyayen gidan nan namu 'yan kallo su ma girman Allah su yi haƙuri su janye wannan abu don a samu natsuwar inganta wannan wasa.
Gaskiya ne.
Ni ina jihar Katsina. Kuma ita ministan nan ta wasanni ta History and Culture, Allah ya ci da mu da 'yan jihar mu ce.
Gaskiya ne.
Kuma bacin jihar mu ni uwata ce, uwar ɗaki na ce, tare muka yi siyasa kuma jam'iyya ɗaya, kuma babu inda muka tafi ba mu kare mutuncinsu ba. Kaga muna da damar da za mu iya ɗaukar ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya, mu masu gidajen dambe, mu je mu zauna da ita a kan yadda za a ɗaga darajar wasan nan da iyayen gidanmu 'yan kallo, ƙungiyoyi na supporters. So sai na ga wani abu ya faru, ni ina ce ina ƙoƙarin wannan mu zo, sai na ga wani abu na ta faruwa, kuma wai wasu jama'a dan shedanci suna zugo abun, ba za su yi tackling matsalar ba. Saboda abin da ya sa nake kallo dan ba su da gidajen dambe ne.
Gaskiya ne. To ciyaman, ban tare numfashinka ba, kamar ka yi bayanin wani abu na faruwa, za ka iya sanar da masu kallon mu abin da ke faruwa?
Insha Allah zan sanar da shi.
Bismillah.
Na ga kamar last week ago an samu akasi. Iyayen gidanmu 'yan kallo sun yi magana akan gidaje guda uku. Sun ba 'yan dambe dama da su ƙaurace ma wa'annan gidaje guda uku. Saboda an yi abu ba a shawarce su ba, ba a gaya masu ba.
Gaskiya ne.
To lillahi wa rasulihi an tafka kuskure babba.
Tabbas.
Na ƙin gaya masa da aka yi za a fara wannan dambe.
Gaskiya ne.
Su kuma sun ce sun ba yaran nan 24 hours su je kowane yaro ya magana da iyayen gidan shi. Yaran nan ba su je sun yi ba. A nan an Ramos ƙaramin matsala ce, amma in aka barta za ta girma.
Tabbas.
To in Allah ya da sanadiyar mu za ta zo ƙarshe. Kuma duk mai tunanin za mu ba wannan matsalar ta girma, to ya bari. In Allah da dambe sai ya ci gaba jihar Katsina a Najeriya. Kuma in Allah da sai an daidaita da ƙungiyoyin dambe da iyayen gidanmu. Bi iznillahi ta'ala ba a kai Litinin ba a shirya ba. Saboda ai yau abin da ke da wahala shirya a kai Ali Ramos. Laihin da an aka yi ma shi in baka faɗi ba.
Eh, tabbas.
Kaga ba a sa an yi ba kuma kai ma to tun da Allah ya sa an sa an yi. Ni Aminu Ɗan Auta mai magana da yawun ƙungiyoyin nan. Ina mai ba da haƙuri na an yadda an yi kuskure an yi laifi. Mai girma Alhaji Tanko daraktan magina, Uban Doma tafi da dakwa kan mu ƙasa muna tuba, muna ba da haƙuri a yahe mu wannan kuskure da muke.
To alhamdulillah ciyaman, kamar su ƙungiyoyin nan da kai magana kana ba da haƙuri a kansu, kamar wa'anne ƙungiyoyi ne kenan daga ciki?
Jiya zuwa shekaran jiya na samu audience da su gaba ɗaya. Na yi magana da Aminu Goje, na yi magana da Ɗan Liti, na yi magana da Zuma ne ban samu wayar shi ba.
Eh, gaskiya ne.
Na kuma gaya masa, na ce masu su yi haƙuri da wasu mutane ke ba su so mu zauna lafiya. Suna kai sukan gidajen dambenmu wurin iyayen gidanmu 'yan kallo, saboda su ba damben suke ba.
Na gane.
Sannan kuma ni da muka yi magana na gode, sun yadda an yi wannan kuskure.
Tabbas.
Kuma har magana da babana ya yi, ya ce sun samu awa ɗaya suna magana da Aminu Goje. To ai akwai jituwa.
Eh, tabbas.
Ai abin da ke da tsoro ka ji an samu saɓani wani da wani, amma kuma an ma ƙi yadda a haɗu. To ta yaya abin zai gyaru?
Gaskiya.
Kuma suna da kyakkyawa alaƙa, kuma ana tare. Yanzu kamar wanda ake magana Ali Zuma, yanzu Ali Zuma ko mi aka ko yanzu in zai in Alhaji Tanko ya sa hannu ya bugi Ali Zuma, ai dole ta zai ya gode. Ya san ranar da Alhaji Tanko ya mishi tun yana dambe. Sannan kuma duk abin da yake faruwa, wallahi wasu ke haɗa shi ba dan Allah ba.
Gaskiya ne.
Suna samun mutanen nan suna zuga su, suna ƙara gaya masa abin da ma ba haka abin yake ba. To na farko ina mai ba da haƙuri. Sannan ka sani ni ina abu tsakanina da Allah. Duk ƙungiyar da ta samu matsala a Najeriya, ko da ƙungiya 'yar uwarta, ko da iyayen gidanmu, wallahi billahi za ni shiga in yi magana wadda za ta kawo ingantuwar wasa.
Gaskiya ne.
Wataƙila yanzu maganar da wani ta zai yi wani abu nake nema, ko girma nake nema, a an gode ma Allah. Auna kwaram ne da aka sha ta damba daga 99 zuwa yanzu Allah ya rufe asiri. Aka shigo ƙungiyar dambe aka fara tun shekarar 2010 muka taho muna ƙungiyar dambe.
Har wani akasi ya zo aka kwaci abun mu da tsiya, aka ba wanda ba hurumin shi ba, kuma muka haƙuri, sai Allah ma ya daɗa yalwanta arzikin.
Gaskiya ne.
Sai kuma yanzu da muka dawo muka anshi abin mu don mu inganta. Baka isa a inganta dambe ba a Najeriya babu Alhaji Tanko.
Tabbas.
Baka isa a inganta dambe ba a Najeriya babu Alhaji Aminu Mai Unguwa. Baka isa a inganta dambe a Najeriya ba babu Baba Gambo na 'yan kudu, ba Katika, ba Alhaji Tukur Ambursa, babu Yahaya Kashi Ankari.
Tabbas, gaskiya ne.
Amma wai ka iya ganewa mutanen da ke zuwa suna zagon ƙasa wurin su Alhaji Tanko, da sannu sannu wasu suke in sun gama kwashe ƙawahun ƙungiyoyin suka yarɓas gehe, da sannu sannu su shigo su kwashe ƙahun su Alhaji Tanko su maida gehe, su su shigo su kafa don suna da boko. Dambe daban, can digirin ka daban, can wani matakin da kake daban akan mu tsarin da muke so a yi.
Gaskiya ne.
Mu abin da muke so a yi, dambe ya zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu roƙon Allah muke yau dambe ya koma kamar ƙwallo a duniya.
Gaskiya ne.
Kawai kwatsam Najeriya ta tashi. Yau a ce Najeriya na France, gobe Najeriya na Saudiya, jibi Najeriya tana Guinness House wanda Afirka.
Gaskiya ne.
Wata rana mu shiga cikin Asia ɗin nan, in mun hita Latin mu faɗa Europe. Shi muke fata. Ya zai iya yiwa ba masu arziki? Ai in ma ka je wani ya yi wata magana ya ce wai an mai da iyayen gidanmu baya a dambe, ƙarya yake.
Dole ne da su.
Dambe sai da su.
Tabbas.
Sannan mun gode ma Allah, muna godiya ga su Alhaji Tanko, yadda kwatsam za ka shiga hali gidanka ba 'yan dambe. Su zo ko iyayen gidan arewata ko na kudawa ko na gurmaɗa. Wani zai gani ya ce ma wane ga su wane nan na turo maka. Ai an gode ma Allah.
Gaskiya ne.
To wannan abu ba wai jituwa ce babu ba tsakanin iyayen gidan 'yan dambe da ƙungiyoyin damben nan. Akasi aka samu.
Gaskiya ne.
Da wa kake kwana ka tashi ba matarka ba? Za a waye gari wata ran ta ɓata ma rai ka hito ranka ɓaci.
Tabbas.
Kuma kana komawa abu ya wuce. Sannan in kaga kaza ta taka ɗanta ba dan ba ta so ba.
Gaskiya ne. Tabbas.
Ko wannan mataki da iyayen gidanmu suka ɗauka ba sun ɗauke shi ba ne don ba sa son wa'annan mutane.
Gaskiya.
Wallahi duk wanda ke gani na a shiga tsakanin su Alhaji Tanko da ƙungiyoyin dambe ya yaudar kanshi.
Gaskiya.
Ƙarya yake, kowane ne. Alhaji Tanko na son ƙungiyoyin dambe. Ƙungiyoyin dambe na son Uban Doma.
Gaskiya ne.
Yahaya Kashi Ankari na son ƙungiyoyin dambe, ƙungiyoyin dambe na son Alhaji Yahaya. Katika na son ƙungiyoyin dambe, ƙungiyoyin dambe na son Katika. Amma ba ma inkari kan cewa an yi kuskure. Kuma wannan kuskure da aka samu, na yi magana da su. Kuma za su hito, kuma za su ba wa al'umma haƙuri. Kuma in an ba su haƙuri, wallahi muna da yaƙini za su haƙura.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ƙarewa ma ba da haƙurin, na san akwai zama da za a yi. Wanda yau ko gobe ne za a yi wannan zaman.
Gaskiya ne.
Ko muna roƙon Allah da in an yi zaman nan, Ubangiji Allah ya kawo daidaito al'amuran nan, kuma Allah ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya.
Amin.
Kuma wannan turka-turka ta rikici da take faruwa, Ubangiji Allah shi yaye ta a cikin wannan hidima tamu ta dambe.
Amin.
Wasu da suka shigo hidimar nan ba tasu bace. Kuma sannan akwai wanda ya magana ce wai in dan ta kare ai gobara. Saboda bai da komai ciki. Ya ce bai ƙi sama ta ƙasa ta haɗe ba saboda bai da komai tsakiya. To in Allah da sama da ƙasa ba ta haɗewa sai radda Allah ya kawo ƙarshen duniya, ya naɗa ƙasar shi, ya haɗa abin shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ba a gobara kai kare in baka da komai ciki.
Tabbas.
In Allah ya yi duniya dan manzo, wannan faɗa sai ya zo ya ƙare.
Allah shi yarda.
Kuma ba faɗa ba ne, saɓani.
Gaskiya ne.
Saboda shi shirya wannan saɓanin shi ne abin da zai kawo daidaituwar samun haɗin kan da natsuwar wasan da ake so a taho. Ci gaba ne ya taho. Amma da ci gaban ya taho, wasu ka iya ganewa dan ba sa ciki, ba su da gidajen damben. Inda suna da gidajen damben, ai mu muna da magana. Yau ina so in yi tambaya. Sanda ba ni da gidan dambe ban dambe, babu wani mai uban gida na ɗan kallo duka ukun nan wanda ban buga in gaishe shi. To akwai wani ƙila in bai damben ba gaishe shi kallo. Dama damben ya sa kuke mu'amala da shi, in bai yi ba ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
So ina kira ga jama'a, dan Allah da Annabi, in za mu yi abu tsakaninmu da Allah.
Gaskiya ne.
In abu ya faru, shi ho masoyin dambe ba sai kana da gidan dambe ba.
Tabbas.
Mu an waye gari ba mu da gidajen dambe. Amma ɗan dambe yana dambe kowane gari, lalura ta same shi zai kira mu. Ai damben muke so. Kuma burin mu a inganta wasan.
Gaskiya ne.
Idan damben inganta kamar yadda na faɗi maka, mu muka inganta.
Tabbas.
Saboda ai babu inda za a iya zuwa taron Najeriya ko wani wuri a dambe ba a mention ɗin sunana ba. Ko kuma ba a ce mu zo ba. Muna da alhaki. Kuma muna kallon abun nan ɗaukakar shi ta taho. So da Allah da Annabi, iyayen gidanmu Da aka ɓata muku rai, aka yi muku ba daidai ba, wallahi mun yadda mun yi ba daidai ba, kuma mun yadda ajizanci na ɗan adam, muna kuskure. Insha Allahu duk abin da ya tashi ba za a saka waɗannan ba dama a ce je ya gaya muku ba, saboda isa ku da kima ku za mu tashi da kawunan mu inda ga wurin mu abin ya biyo, mu zo mu same ku mu sanar da ku. Inda za ka gane muna da policy mai kyau, ai babu abin da muke ciki, amma muka to muke so a gyara.
Gaskiya ne.
Sannan da zan fara damben mota, kai ka ɗauka, ba ni na ba da ɗan kudu ba, ba ni na ba da ɗan gurmaɗa ba, ba ni na ba da ɗan arewa.
Gaskiya ne.
Kowace ƙungiya ita muka yi ma magana su ba da ɗan dambe kaza kaza da kansu, kuma suka ba da.
Gaskiya ne.
To tunda ina biyayya gare su kuma na ɗauke su iyayen gidana, saboda dukansu babu wanda bai je samu arzikin shi ba ya liƙa ma a fili, wani ya bani a kyauta, wani ya ganni ya bani. To ina mai ba da haƙuri, na shigo kuma ni ɗansu, kuma ina ba su haƙuri na dan Allah da Annabi a jaye wannan abun. Sannan su wannan ƙungiyoyi, chairman namu, national chairman Aminu Goje, zai hito zai yi bayani akan wannan magana da nai, kuma in Allah da ba ma tunanin ma matsalar zai kwana.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma ina ƙara jawo hankalin abokanan sana'a mu masu gidajen dambe. Wallahi sai mun haɗa kanmu.
Tabbas.
Wanda duk bai da gidan dambe ko ya taɓa gidan dambe yanzu bai da shi, kada mu yadda ya hana mu zaman lafiya.
Dama.
Mu ƙoƙari mu haɗa kanmu. Shi damben nan wani abu ne na lokaci wanda ba mai fata in ya mutu cikin mu Allah ya tambaye shi a kai kai dambe. Abu ne na ra'ayi wanda muke na wasanni, kuma muna roƙon Allah ma kada ya ɗauki rayuwarmu muna cikin bisa wannan system ɗin.
Gaskiya ne.
Abu ne na wasa, kuma wasa na zamani na al'ada bai kai abin da za mu riƙe ka'in da na'in mai maida shi kamar addini ba. Kasuwa ce, wasa ne, kuma dokar ƙasar nan ta yarda da shi. Mu yi haƙuri masu gidajen dambe. Kamar yadda muka ga abubuwan nan na faruwa, kuma na samu audience yadda na gaya maka a baya, na tattauna da su wa'annan ƙungiyoyi guda uku, da national chairman namu, da shi ɗan Liti, sarkin dambe na Najeriya, da shi Ali Zuma, suka tabbatar man wannan dambe da aka ɗauko za a yi, the whole Nigeria ne za a zagaya da shi.
Duka.
In aka zagaya jihar ma da ba a damben, in suka je za su samu gwamnan jihar su ce ya ba su inda za su yi wannan dambe. To shi kullum da yanayin fahimta, ƙila wasu masu gidajen damben ba mu san dalilin su ba na yin faɗan da wasu. Ni dai ba ni cikin kowane faɗa.
Gaskiya ne.
Ba ni cikin kowane faɗa, ba ni faɗa. Abin da ya sa ka ga zo na ma hito na yi magana, wallahi tallahi da abin bai taɓa ran iyayen gidanmu ba, iyayen gidan 'yan dambe. Saboda in na ce iyayen gidanmu, mutane su ringa fahimta ni tsohon ɗan dambe ne. To duk uban gidan ɗan dambe ko uban gidana ne.
Tabbas.
Saboda in na ce iyayen gidanmu, ka a rasa gane inda na nufa.
Eh, gaskiya.
In na ce iyayen gidanmu, to ina nihin irin su Alai Takwas, Alhaji Yahaya Kaji Alkali, su Baba Gambo na in kuzo, su Katika da gaba ɗaya dai iyayen gidan 'yan dambe. To iyayen gidanmu ne. Shi yasa nake cewa iyayen gidanmu, saboda ni ma ɗan dambe ne. Da abun ba a yi wa iyayen gidanmu kuskure ba, wallahi tallahi ba za ka ji magana ta ba ko ɗaya.
Gaskiya ne.
Na san irin zaman da ake tsakanin mai gidan dambe da gidan dambe. Na san irin zaman da ake tsakanin wata ƙungiya da wata ƙungiya. Amma kuma ni buri na a haɗa kai, kuma in Allah da kan nan muna kyautata, in ka sa Allah gaba ba inda aikin ka zai lalace.
Tabbas.
Sannan kamar yadda muka yi magana da su, za a hito a ba da haƙuri. Kuma ka san inda jiwa ta hito, to ka koma ta nan wurin ka gane me ya kawo jiwa.
Tabbas.
Za su zo za su samu fiya-fiya na Kudawa Ɗahiru Sarki Ado, baba na Alhaji Aminu Mai Anguwa, za su zanna da shi. Ya jagoranci su tafi su tattaka su zauna da wa'annan iyayen gida namu domin warware wannan matsala.
Gaskiya ne.
Kuma haka muke roƙon Allah, kuma haka muke fata. Kuma da na hito, wani zai iya fassara magana ya ce, ya ni ba ni cikin abu, amma ina cewa ina ciki. To ciki da nake nihi, baka isa ka ce masu gidajen dambe ba ka ce ba Aminu Ɗan Auta.
Tabbas.
To matsayina na mai gidan dambe kuma ciyaman na dambe, nake roƙa wa'annan abokanan sana'a tamu alfarma da haƙuri na a zauna a fahimci juna da su.
Gaskiya ne.
Yau rayuwa ba zan kama a kashe ka ba don ni in rayu.
Gaskiya.
Wataƙila in na kama ka mutu, in na tai ga rayuwa ina ta yin ta ita ba cikin jin daɗi.
Tabbas.
Ko kuma in zo Allah ya nuna ma akasin wani abu shine na yi. Ko in zo in ɗauki abun nan a are ka'in da na'in. Kawai sai Allah kawo daidaito a tsakanin wa'ancan mutane. Shin kunya na ji?
Gaskiya.
Eh?
An ji kunya kenan.
To, amma an ka za ka yi abu tsakaninka da Allah fa. Yanzu na kowa zai ji magana ta ya san babu inda son zuciya shigo ko son ra'ayi.
Tabbas.
Ni dai haƙuri nake ba da. Wa'annan mutane a haɗu a haƙuri a zauna da su, a fahimci juna, kuma sun yi kuskure. Kuma ni sun yadda da in ba da haƙurin kafin su su to su ba da, saboda suna ganin kyakkyawar alaƙa ta da iyayen gidana da kusanci na da su da zaman lahiya. Sannan kuma ka sani shi yawan magana yana zub da mutunci.
Tabbas.
To ba ni cika yawan magana kan mutunci na ya zube ko ina.
Gaskiya ne.
Mutunci na ga ƙungiyoyin dambe ina son shi. Mutunci na ga iyayen gidana ina son shi.
Tabbas.
Mutunci na ga 'yan dambe ina son shi. Mutunci na ga makaɗan dambe ina son shi. Shi yasa da ko yaushe ta wuce ba ta wuce a yi haƙuri. Haƙuri kuma bai taɓa faɗuwa haka ba. Kuma ko mun daren daɗewa za a yi haƙurin kuma za a yaye. Amma kai da baka so a yi haƙurin a yaye, to zuwa gaba za a gane cikin ikon Allah baka daraja ga ko ina.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ne za su samu shi fiya-fiya na kudawa, za su zauna da shi domin su inganta wannan zaman lahiya, su tattauna, ya masu jagoranci a kai ga Alhaji Tanko, a haɗa su Alhaji Baba Gambo su Katika, sai ya kashi an kare su Alhaji a zauna duka mun yi kuskure wuri kaza sun ansa a yi, to a yi haƙuri a yaye sai a ja layi. Kuma kamar da suka ce za su zaga kowane gidan dambe a Najeriya su je a gudanar da wannan wasa. Ubangiji Allah ya ba su iko, Allah ya daɗa haɓaka abin. Kuma ina roƙo gare su su sa iyayen gidanmu cikin wannan abu don kada abin da ya faru ya ƙara faruwa.
Tabbas.
Akwai mutumin da duk da dama bai san komi, amma ka sanar da shi ka mutunta shi.
Gaskiya ne.
Ko ya zo ya gani ko kuma ya ce to Allah ya sa alkhairi, kuma Allah ya sa alherin nan baka san yanayin bakunan mutane ba. Wani ya ce Allah ya sa alheri, to Allah ya dada lamarin shi, ko baka iya gane wane ne Allah ya dada lamarin shi.
Gaskiya ne.
Baka iya wallahi. Ko malinta ko wani abu ba shi ke kawo da al'amari ba. Akwai wanda zaka kamar ba kowa ba, amma duk abin da zai faɗi wallahi Allah ya dada shi.
Tabbas.
Ubangiji Allah ya kawo wannan abu ƙarshe. Sannan duk maganganun da na yi, in akwai wanda ran shi ya ɓaci bai ji daɗi ba, to a mana aikin gafara a yahi. Ni dai ban riƙe kowa ba, babu wanda ya ɓata mana rai. In ma wani ya ɓata mana na yahe mashi. Ni na yi ne domin Allah, tsakanina da Allah, kuma dan a zanna lafiya. Katsina dai ba a dambe Warriors ba a komi, bare ka ce ko dan Aminu na ciki ya magana. Ni ina yi ne saboda ran iyayen gidan 'yan kallo, iya ran iyayen gidanmu, supporters da bai yi daɗi ba. To da abin ya hargitse, gara a ce an shigo an daidaita.
Tabbas.
A yi haƙuri, wanda ya yi mu ba daidai ba, Allah ya sa abin da ya sa muka yi to muka yi.
Gaskiya.
Amma magana tana nan akan bakanta ta a ringa barin masu gidan dambe da iyayen gidan 'yan dambe. In abu ya tashi da iyayen gidanmu da masu gidan dambe su, dan ka taɓa samun wata dama baka da ita, to kaga ƙoƙarin sai ka ɓata ta wani.
Tabbas.
Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya shiga tsakaninmu da munafukai da maƙiya.
Amin.
Na gode.